Abin da za mu kiyayewa, mu kiyaye kanmu daga sharrin social media, kafafen sada zumunta ɗin nan, wanda ke sharrin su babu mai shakka sharrin su yafi alkhairin su yawa. Don haka abubuwa da yawa a ciki waɗanda za su yi maka illa ga azumi da addini gaba ɗaya. Na farko, mafi karanta su shine ɓata lokaci, ko babu komai zan ka ɓata lokacinka kawai. Kawai abin da ka gano, shugaban ƙasar kaza ya tafi ƙasa kaza, gwamnan kaza ya tafi kaza kaza, ministan kaza, sanatan kaza, shi ɗaya kake kallo, a ce ba haramun ba ne, kaga ɓata lokaci ne. Mi ka samu shekara 10, 20, mi ka samu shekara 5 da kana wannan social media? Babu abin da ka samu. Sai dai an kidaya maka kuɗinka na data da ka kashe, zaka ga cewa ashe inda ba kashe saboda yanzu wani ƙaramin mai kuɗi da yanzu ka fara fidda zakka. To kaga wannan ɓata lokaci shine mafi ƙaranci cikin social media. Mafi ƙaranci abin da zaka yi wanda yake ba laifi ba babba shine kasance ka ɓata lokacinka. Abin da ya fi shi girma shine kallace-kallacen da ba su dace ba, kuma kana azumi. Ya kasance mace nawa ake nuna a social media da lullubinta ta rufe duk inda malamai suka yi ijma'i al'aura ne, kila ta bar fuska da tafin hannu saboda sabanin da annan. Mace nawa? In ka ga mace 100 a social media, 99 ba haka suke ba. Mafi yawa ma gani wasu ba musulmi ba ne, wasu babu ruwansu, wasu ba Hausawa ba ne, ba musulmi ba ne. Wanda Hausawan da musulmi ko tufafin da suka sa ba daidai ba ne a sa. To kaga kana azumi, kiyaye idonka kake, kiyaye jinka kake, kiyaye ganinka kake yi. Wannan shine illa wadda ta fi ɓata lokaci. Illa da ta fi wannan, kaga kila wasu na ana cin mutuncin masu mutunci, wani malami na cin mutuncin wani malami, wani jahili na cin mutuncin wani jahili, kuma kila abin ma yayi ma daɗi, domin kila mallaman suna baka haushi, ko malam wani na baka haushi, ko malam wani an naka. An ci mutuncin mai mutunci, an ci mutuncin malami, ka ji daɗi. Wannan ya fi illa akan wancan kallo, saboda cin mutuncin mumini. Qul ala inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha, ala hal ballagtu, Allahumma fashhad. Annabi sassan ya faɗi haka a ranar Hajjul Akbar a Makka, ya ce ku tsaya in gaya muku, haƙiƙa jinainanku da mutuncinku da dukiyoyinku haramun ne. Shi ka a ci mutuncin wani ko kai ka ci mutuncin wani, kamar ka san mai jini ne. Annabi sai ya sa su guda uku, ya ce haramun ne gare ku, kamar yadda yau take haramun, yawmul hajjil akbar, wannan yinin yake haramun, a wannan garin na Makka haramun, a wannan garin na Makka. Duk annabi sai ya ce wannan abu haramun ne. Don haka sharri na social media wanda ya fi sharrin kallace-kallace, sharrin ka cima wani mutunci ko a cima wani mutunci kai like, ko ka ji daɗi a ranka an cima wani mutunci. Sharrin da ya fi wannan shine sharrin riya da social media ta jawo shirka ta riya ta yi yawa cikin jama'a. Sai ya kasance wanda ya je ganin mara lafiya ya ɗauka, wanda ya je sallar jana'iza ya gada ma mutane, wanda ya je ba da sadaka ya gwada ma mutane, wanda ya je sallar tarawihi ya gwada ma mutane. Duk abin da ka yi na ibada wanda ake tsakaninka da Allah sai an ɗauko ansa. Kuma wasu